أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا بيار قوتن رمضان شكرا تادبو دايا دا دري هدو دا 46. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Uthman ibn Affan a nan a gadon kaya a birnin Kano. Muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Surat Hud. Ayoyin da malam ya karanta su ne muka yi mudarasa su jiya. Fadin Allah tabaraka wa ta'ala, wa laqad arsalna nuhan ila qaumi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hakika lallai mun aiko annabi Nuh ila qaumihi, zuwa wajen mutanansa. Abinda aka aiko shi da shi shine ya kira su zuwa ga tauhidi. Anni lakum nadhirun mubin, cewa lalle ni fa lakum gare ku na zo muku nadhirun a matsayin mai gargaɗi, mubin mabayyani. Ma'ana na zo muku da gargaɗi daga Allah tabaraka wa ta'ala cewa abin da kuke aikatawa na shirka ku daina. Allah ta'budu illa Allah, cewa ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku bauta wani in ba shi ba. Inni akhafu alaikum, ni ina ji muku tsoro in kuka bauta wani Allah, azaba yawmin alim, za a yi muku azaba mai raɗaɗi a wannan rana ta alkiyama. Ma'ana ranar da mai laifin aka kama shi za a yi masa azaba mai raɗaɗi. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, al-mala shine ashraf, manya manya jagorori daga cikin waɗanda alladhina kafaru suka kafircewa Allah, min qaumihi daga cikin mutanensa, sai suka ce ma naraka illa basharan mithlana, ya kai annabi Nuh, ai ba wani abu muke ganin ka ba face mutum kamar mu, ma'ana kai irin mu ne, ba ka da wani bambanci da mu. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna, sannan ba ma ganin waɗanda suke bin ka face waɗanda suke koma baya a cikin mu, wato kaskantattu, waɗanda suke ba jagorori ba, ba attajirai ba, badiyar ra'ayi, waɗanda suke kuma ba su da ma'auni na ra'ayi. Badiyar ra'ayi abin da ake faɗa musu da farko suke karɓa, ba sai sun tsaya sun yi tunani ba, shine badiyar ra'ayi. Ma'ana ai ibtida min ghairi tafakkurin, suna karɓa abu ba tare da tunani ba, saboda ai su talakawa ne ba jagorori ba, su ko jagorori sai sun yi nazari sun yi tunani kamar yadda suke faɗa. Badiyar ra'ayi ma'ana waɗanda ra'ayinsu ba ra'ayi ne abin karɓa ba, su ba su da ra'ayi, da abin da aka faɗa musu suna karɓa kai tsaye. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ai ba ma ganin kuna da wata falala kai da mabiyan naka a kanmu, wanda ya cancanta a ce mun bi ku mu, sai dai ko ku bi mu. Bal nadhunnukum kadhibina, bari ma muna zaton ko ɗin nan ma ƙarya kuke, ko kuma a'a abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne, na da'awa cewa Allah ya aiko ka a matsayinka na manzo mai gargaɗi. Kamar yadda muka ambata jiya, waɗannan ayoyi su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin yadda annabi Nuh alaihi salam ya fuskanci mutanensa da kiransu zuwa ga tauhidi, ga kuma irin amsar da suka mayar masa. Sun kafa masa hujja da abubuwa guda uku kamar yadda muka ambata. Na farko suka ce ma naraka illa basharan mithlana, ai kai ba wani ba ne face irin mu, mutum ne kamar mu. Kamar kenan suna so su ce ai in mutum ne ba yi da wani bambanci da su, in manzanci ne sai a zaɓi wani ba shi ba, tunda shi ai ba wani babban mutum ba ne a cikin su a tunaninsu, baka da wani bambanci miza wadda ka bambanta da mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna. Sannan abu na biyu, muna ganin ma mabiyanka su ne koma baya a cikin mu, ba jagorori ba, ba manyan mutane ba, aradhil wanda suke kaskantattu, ma'ana masu ƙananan sana'a, ba manyan mutane ba.
Badiyar ra'ayi, waɗanda su ba su da ra'ayi, duk abin da aka kawo musu suna karɓa da farko ba tare da sun yi tunani ba. Abu na uku suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, ko ba ku da wata falala akan mu, ba ku fi mu da komai ba kai da mabiyan naku. Su tunanin shine sai an fika da wani abu za a bi ka, ba sa kallon gaskiyar da aka zo da ita. Bal nadhunnukum kadhibina, suka ce wa annabi Nuhu alaihi salam shi da mabiyansa, muna zato ma abin da kuke da'awa na kiran mu zuwa gare shi ƙarya kuke, ma'ana ba Allah ne ya aiko ku da shi ba. Annabi Nuhu alaihi salam yake mayar musu da martani ya ce qala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin irin yadda annabi Nuhu alaihi salam ya mayar musu da martani ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan ya zanto ina kan shiriya, ma'ana hujja daga Ubangiji na cewa Allah ya bani annabta, shi ya aiko ni zuwa gare ku, ma'ana ina kan gaskiya, ina da hujja, sabanin yadda kuke cewa kuna zaton ba gaskiya na zo da ita ba. In kuntu ala bayyinatin min rabbi, ai ala burhan min rabbi fi nubuwa, na zo muku da shaida daga Ubangiji na cewa ni annabin Allah ne, wadda shaidar da take nuna muku gaskiyar maganata. In kuntu ala bayyinati min rabbi wa atani rahmatan min indihi, kuma Allah ta'ala Ubangiji na ya bani rahmatan, ma'ana annabta, min indihi, daga gare shi. Kaga yana mai musu da martani cewa Allah ne ya zaɓe ni, ba ni na mai da kaina annabi ba, rahamarsa ce ita wannan annabta. Sabanin abin da suke cewa wa ma nara lakum alaina min fadl, ba ku da wani bambanci da mu, me kuke da shi da kuka fi mu? Sai ya ce a'a, ai ba magana ake ta mun fi ku ba, magana ake ta Allah ya zaɓe ni, ya bani wannan annabta, shine wa atani rahmatan min indihi, ya bani rahma, shine annabta da ya bani min indihi, daga gare shi, ma'ana zaɓin annabta daga Allah ne, ba ni na mai da kaina haka ba, Allah ne ya zaɓe ni ya bani wannan ainihin matsayi cewa in kira ku zuwa ga shari'a. Fa ummiyat alaikum, amma duk abin da na ambata a sama na bayanan cewa ina tare da hujja daga Ubangiji na, sannan zaɓin Allah ne ya bani annabta, gashi kun ga shaidar, fa ummiyat alaikum, amma duk wannan ummiyat alaikum yani khafiyat kullu wahidatin min albayyina war rahma alaikum, ma'ana hakan ya ɓuya gare ku, kun zanto kamar makafi ba kwa gani cewa Allah ya zaɓe ni ya bani annabta, cewa na zo muku da shaida daga gare shi. Anulzimukumuha, idan kuka ce ba za ku bi gaskiya ba, za mu tilasta muku ne, ai anukrihukum ala qabuliha, za mu tilasta muku ne cewa sai kun bi gaskiya. Namu kawai mu isar muku da sako ne. Wa antum laha karihuna, alhali kuna kin gaskiyar ba ku yarda da ita ba. Mu ba abin da za mu yi gare ku face mu gaya muku gaskiya. Idan Allah ya sa kuna da dace da sa'ada, shine rabon lahira, sai ku bi wannan gaskiyar. Amma in dai shaida kuke so, ai mun zo muku da shaida, wato da burhan da hujja daga Ubangiji. Wa ya qaumi, ya mutane na, la as'alukum alaihi malan, ba na buƙatar, ma'ana ba na tambayar ku, ba na roƙon wata dukiya daga gare ku. Abin da na zo muku da shi na kira zuwa ga shari'a, ban ce ku biya ni ba, ba na buƙatar wata dukiya daga gare ku, lada kenan, ma'ana kar ku biya ni komai, ba na cewa ku bani wani abu madadin wannan da'awa da kira ku da nake zuwa ga gaskiya. La as'alukum alaihi malan, ba na buƙatar wani lada daga gare ku, kar ku biya ni komai, ni dai ina gaya muku saƙo ne na Ubangiji. In ajriya illa ala Allah, lada na yana wajen Allah.
Ladana yana wajen Allah, shi da ya aiko ni shi zai mun sakayya. Kamar yadda muka ambata a farkon bayanin wannan sura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan a cikin Alkur'ani daga dukkanin annabawa ko manzanni suna gaya wa mutanensu, musamman a cikin suratu ash-shu'ara. Kowane annabi Nuh, annabi Hud, Salih, Lut, Shu'aib da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk Qur'ani ya bayyana cewa sun faɗa wa mutanensu cewa abin da suke kiransu zuwa gare shi na shari'a ba lada suke buƙata daga wajensu ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. In ka kuma suratul shu'ara zaga haka suke faɗa. Ba ma buƙatar ku biya mu dan mun kira ku zuwa gaskiya, Allah shi zai saka mana, ladan mu yana wajen Allah. Shi yasa annabi Nuhu alaihi salam shine farko wanda yake Allah ya aiko zuwa ga mutane bayan mutane sun karkata ga barin tauhidi. Shi ya sunnanta wannan sunna, ma'ana yana faɗar abin da duk manzannin bayan sa haka suka faɗa, shine cewa in ajriya illa ala Allah, ba na roƙon ku wani abu, ba sai kun biya ni ba, ladana yana wajen Allah, ni dai zan isar muku da saƙon Allah ne. Wa ma ana bi taridi wa ma ana bi taridi alladhina amanu. Sannan abin da kuke bayyanawa a can baya na cewa wa ma naraka ittabaka illa alladhina hum araziluna, mabiyanka duk talakawa ne, to sai ku yi haƙuri, Allah ne ya zaɓe su yasa suka fahimta, kuma abin da suka fahimta na gaskiya ana buƙata ku fahimta. Cewa wai su bar inda nake domin ko ku zo ku ji wa'azi ba daidai ba ne, ba zan sallame su ba in ce dan su talakawa ne ko manyan mutane a raba ma'ana wajen zama cewa sai a muku wa'azi daban a musu daban. A'a, shiriya ce, kamar yadda aka yi musu wa'azi suka karɓa, kuma wa'azin ake muku, ba zan kore su ba. Wannan malamai suke cewa alama cewa sun bayyana cewa a sallami waɗannan ne, shi yasa annabi Nuhu alaihi salam ya ce a'a ba zan kore su ba. Kamar suna cewa ba za mu saurare ka ba sai in ka sallami waɗannan talakawa, domin ba ma zama tare da su, ba ma zama tare da su. To shine annabi Nuhu alaihi salam yake cewa a'a ni ba zan iya kore su ba, innahum mulaqu rabbihim, ai su masu gamuwa ne da ubangijin su bisa abin da suka yi imani su suka yi aiki, za su gamu da Allah kuma Allah zai musu sakayya. Saboda haka in kuna so kuma ku zo karɓi wa'azin da ake yi, amma batun cewa sai an kore su ma'ana sun bar inda nake ko ku zauna, wannan babu wannan maganar, ma'ana Allah bai yarda da haka ba. Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce ka annahum talabu minhu an yatruda almu'minina anhu. Wannan ayat tana nuna kamar sun nemi cewa annabi Nuh ya sallami talakawa mummunai da suke zaune tare da shi, ihtishaman wa nafasatan minhu an yajlisu ma'ahu, saboda suna ganin su ba za su iya zama da talakawa ba, matsayin su ya wuce wannan. Wannan al'ada ce ta jahiliya. A jahiliya shine mutane aka bambanta ma'ana gida-gida cewa wannan sarakuna ne, wannan attajirai ne, wannan talakawa, aka rarraba. Duk wanda yake raba wannan matsayi ne irin na jahiliya, aiki ne na mutanen jahiliya. Amma a musulunci kowa imaninsa shi ke ba shi daraja a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, matsayinka wato darajar ka shine tsoron Allah da kake da shi. Yasa jiya Ibnu Kasir da muka karanta ayar da Allah ta'ala yake bayyana abin da mutanen Annabi Nuhu suka gaya masa cewa mabiyansa talakawa ne, ya ce to ai haƙiƙanin al'amarin yadda yake, kaskantattu su ne wanda ba su ba Allah ba, ba marasa abin duniya su ne kaskantattu ba. Haƙiƙanin yadda al'amarin yake, wanda suka ba Allah su ne masu daraja, wanda kuma suka ƙi bin Allah ko da a duniya suna da matsayi, amma su ne kaskantattu a wajen Allah, ba su da daraja. Matsayin daraja shine bin Allah. Ka samu daraja ɗaukaka shine in ka zanto mai bin Allah. Duk da cewa mutane su abin da suke aunawa suna ganin wanda yake da abin duniya ko wanda yake da matsayi shine mai daraja, sai aka ce a'a. Yasa an zo sallah kowa zai tsaya a sahu tare da sarakuna da attajirai da masu matsayi da kuma talakawa, babu wanda za a ce an ware wannan wajen kaza ne, wannan babu wannan a musulunci. To amma mutanen jahiliya su a kafin musulunci suna da bambanci na matsayi, kowa ana ganin matsayinsa shi zai zauna a inda yake. To sai suke buƙatar cewa a sallami waɗannan talakawa don su zamo su ke gaba. Sai ya ce a'a ba zan yi haka ba, Allah bai yarda da haka ba. Kamar yadda Allah ya bayyana cikin suratul an'am yake gaya manzo Allah sa ya ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. A cikin kahfi kuma ya ce wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu. Wato wanda yake cewa a bambantar da matsayi, Allah ya ce san zuciya yake, wattaba'a hawahu, kawai san zuciya ne.
In ba haka ba, duk bayi a wajen Allah matsayinsu ɗaya ne. An gane ko? A addini matsayinsu ɗaya ne. Saboda haka Ibn Kathir yake cewa abin da suke buƙata wai a sallami talakawa, kada su zauna tare da talakawa. Sai Allah ya hana ainihin wato manzanninsa yin wannan raba tsakanin mutane. Mutane a wajen Allah duk ɗaya suke, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ya ce matsayinku ka asnamil musht, ma'ana kamar abin nan mataji, yadda yatsun mataji yake bai ɗaya haka kuke a wajen Allah. Babu wanda yake da wata ɗaukaka da daraja wadda ta fi ta ɗayan. La fadla li arabiyyin ala ajamin wala ajamin ala arabi illa bittaqwa. Matsayinku shine takawa da tsoron Allah shine yake baku daraja. Amma batun cewa a bambance mutane a cikin addini, cewa wannan darajarsa kaza da kaza ne, babu wannan. Duk ɗaya ake a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi Nuhu yake cewa ba zan kore su ba, innahum mulaqu rabbihim, ai su masu gamawa ne da ubangijinsu. Ma'ana kamar yadda za a mutu kuma ku koma ga Allah, haka su ma za su koma ga Allah, kuma kowa zai ga abin da ya aikata ne, sakai ya sa a wajen Allah, sakai ya sa a wajen Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan fitina ce da Allah yake jarraba wasu mutane da ita, saboda su ya ba su matsayi na duniya sai su riƙa jin dan me za a daidaita su da wasu wadda ba irinsu ba. Kuma abin mamaki, mafi yawa in ka koma tarihi sai ga matsayin su Allah ya bawa, amma in ka koma iyayensu da kakanninsu ba su da wannan matsayin. Musamman mu a zamanin nan da ake matsayi irin na siyasa, za ga mutum ma watakila koma baya ne a cikin mutane, ba kowa ba ne, amma sai Allah ya zaɓo shi ya bashi matsayi irin na siyasa, ya zama shine shugaba, musamman a tsari irin na siyasa, shugabancin siyasa. To sai ga mutum ya zama jiya ba kowa ba ne, yau kuma ya zama shine sama da kowa, ya zama shugaba. To kaga ashe wannan ba wani abu ne da za a dora shi a matsayin ma'auni na darajar mutane ba. Za ga iyayen mutum ba su da wani ɗaukaka ta duniya, shi ko Allah ya bashi. To saboda haka sai Allah yake jarrabar mutane da wannan, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul An'am ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muka jarrabi mutane shashen su da shashe. Allah ya jarrabi mutane shashen su da shashe. Li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, su masu matsayin sai su riƙa cewa yanzu waɗannan su ne Allah ya zaɓa ɗin a cikin mu, ma'ana masu imani ke. Ta yaya za a ce waɗannan su ne suke da daraja alhali ba su da ko sisi, ba su da matsayin duniya? Kaga wannan fitina ce, ai jarabawa ce Allah yake jarraba wasu mutane da ita, saboda suna ganin cewa su Allah ya ba su matsayin duniya, sai su ɗauka wanda ba su ba ai ba kowa ba ne. Su sai Allah ya ambaci wannan da fitina da jarabawa. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, muka jarrabu shashen mutane da shashi. Wanda Allah ya bashi matsayi sai kaga yana ganin ragowar mutane ba kowa ba ne, baya zama da su. Wasu ma miƙa hannu ma in ka miƙa sai su ga ai an rena su ne, yanzu ni zaka miƙo hannu? Suna ganin miƙa hannu ma in ka miƙa musu kai ba kowa ba ne, sai wanda ya isa zai miƙa hannu, wanda bai isa ba in ya miƙa masa hannu sai su ga ai reni ne. To wannan ai fitina ce, haka Allah ya ce wannan fitina ce. In ka duba matsayi da daraja duniya da lahira, ai ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana musafaha da kowa. Ka taba jin an ce manzon Allah wani ya zo masa musafaha ya ce a'a kai baka isa ba? Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a gane shi a cikin sahabbai saboda yanayinsa irin na kowa ne. To amma wasu mutane sai suka bambance kansu, sai Allah ya ce wannan fitina ce, jarabawa ce ake jarraba wasu mutane, in sun samu matsayin duniya sai su ji sun zama daban. Wannan fitina ce, kuma wannan fitinar babu wanda ba a jarraba da ita. Kowa ya kai, in dai kai sunan ka ɗan adam mutum, to za a jarrabe ka da wannan jarrabawa. Allah zai baka matsayi da ake ba wa mutane a duniya, matsayi na shugabanci, matsayi na abin duniya, matsayi na ko malanta da irin waɗannan. Kana hawa wannan matsayin sai ka fara jinka a ranka fa, ka riƙa jin to kai fa yanzu ka zama daban, sai ka shedan ya riƙa riya maka a rai. Da ɗabi'a ta ɗan adam sai ka riƙa jin cewa yanzu kai ai daban ne da ragowar mutane. Saboda haka ba za a miƙa ma hannu ba, ba za ka zauna da wasu nau'i na mutane ba, ba za a yi maka kaza ba, saboda yanzu kai daban ne. To wannan fitina ce inji Allah Tabaraka wa ta'ala da yake jarraba wasu mutane. In aka bawa wato wasu kyauta na imani da salaha sai su riƙa ganin dan me, saboda ai ba su da matsayin duniya. A ha'ula'i alladhina man a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa a cikin mu, ta yaya za a zaɓi waɗannan a ce su za a ba wa imani, mu a ƙyale mu? Wannan fahimta ce mu ya kamata mu fara fahimta, haka suke cewa. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce a'a, ba haka matsa al'amarin yake a wajen Allah ba, kowa a wajen Allah ɗaya yake, bambanci kawai shine da'a da rashinta.
Wanda ya da'a to zai samu kusanci zuwa ga Allah, wanda kuma ya ƙi bin Allah to zai ƙara nisa daga Allah, zai zama ba da daraja. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwama, sai ya ce wa yad'u bihi akharina. Wanda ya riƙe Qur'ani sai Allah ya ɗaga shi, ko ba kowa ba ne kuwa. Wanda kuma yake jin shi ya isa kuma yayi watsi da Alqur'ani sai Allah ya kaskantar da shi, wa yad'u bihi akharin. Wasu sai zama ba kowa ba, gashi suna da matsayin duniya, gashi suna da abin, amma idan suka yi watsi da addinin Allah sai Allah ya mai da su baya, ya mai da su kaskantattu. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce walakinni arakum qauman tajhaluna, sai dai ku mutane na ina ganin ku mutane ne waɗanda suke masu jahilci, ma'ana ga barin sanin abin da ya kamata ku sani, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni da hujja da burhan daga gare shi, ya zaɓe ni a matsayin manzo, ya aiko ni da dalilai gashi nan a fili kuna gani. Sannan wayannan da suka yi imani ai sun samu ɗaukaka daraja ne, ko ma ku yi imani don ku samu irin darajar da suka samu, domin daraja shine imani, shine imani. Saboda haka jahilcin ku ne yasa kuke faɗan wannan maganganu da kuke faɗa na cewa ku daban ne da ragowar mutane, ku daban ne da ragowar mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wannan dai abin da suke faɗa a cikin suratu ash-shu'ara, ya ce dangane da Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa, kalu suna cewa anu'minu laka wattaba'aka al-arzaluna, Annabi Nuhu yanzu mu bi ka alhali kaskantattun mutane suka bi ka. Kala sai ya ce da su wa ma ilmi bima kanu ya'malun, ni ai ba ni da wata magana akan abin da suke aikatawa, ni na zo na yi wa'azi sun yi imani, saboda haka ba ni da abin da zan ci. Tunda suka bi imani suka yi aiki na ƙwarai shikenan sun rabauta. In hisabuhum illa ala rabbi, hisabun sa yana wajen Ubangiji, wanda ya bi Allah shikenan al'amarin sa yana hannun Allah ta'ala. Law tash'urun, da za ku gane to za ku fahimci cewa Allah ne yake sakayya, ba matsayi ne yake baka daraja a wajen Allah ba, imaninka ne. Wa ma ana bi taridil mu'minina, kuma abin da kuke nema ba zan aikata ba, cewa in kori mummunai daga kusa da ni. In ana illa nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani, wanda ya ji gargaɗi ya ba Allah shikenan ya rabauta. Amma cewa wai in kore su daga inda nake haka kuke buƙata za ku yi imani, wannan ba zai yiwu ba. Sai ma ya ƙara nanata wannan magana, ya ce wa ya qaumi man yansuruni min Allah in tarattuhum, ya ku mutane na, yanzu waɗannan mummune da kuke cewa in kore su, idan na sallame su daga kusa da ni, na ce su bar inda nake saboda ina so ko ku zo, to wane ne zai tsare ni daga azabar Allah? Domin ai laifi ne haka, in Allah ya kama ni da azabarsa bisa wannan laifin, man yansuruni, wa zai taimake ni? In tarattum, in na kore su daga inda nake, ma'ana yin hakan zai sa Allah ya kama ba ya masa azaba. In ne haka to wa zai taimake ni ya bani kariya daga azabar Allah? Afala tadhakkarun, shin ba kwa tunani ne, ba kwa ɗaukan wa'azi bisa abin da ake gaya muku? Sannan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam a baya sun faɗa, in za ku tuna, suna cewa laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak, dan me ba a saukan masa da wata taska ba, ko a aiko da mala'ika ne masa rakiya. To sai Annabi Nuhu yake gaya wa mutanensa ya ce wala aqulu lakum,
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wala aqulu lakum, ni fa bana gaya muku, ma'ana bana faɗa da cewa indi khaza'inullah, taskokin Allah suna hannuna, ni manzo ne, ba ni da abin da nake mallaka a cikin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah, bana gaya muku cewa dan na ce muku ni manzo ne kuma ku ɗauka cewa ina da wani abu na mallakar taska cikin taskokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni ma kamar kowane bawa ne, ni ma bawa ne cikin bayin Allah, sai dai Allah ya zaɓe ni ya aiko ni a matsayin manzo. Kuma wannan matsayi na manzanci baya nufin ko in fi kowa dukiya, in fi kowa arziki, in fi kowa kaza, a'a, ba haka al'amarin yake ba.
Wala a'lamul ghaiba, sannan ni kuma a matsayina na manzo ban san gaibu ba. Abin da yake Allah shi kadai yake banta da sani, ban sani ba. Kaga Annabi Nuhu alaihi salam farkon manzanni, kaga abin da ya faɗa. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce ya faɗa wa mutanensa, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa massani as-su in ana illa nadhirun wa bashir. Ba kowa nake ba face mai gargaɗi kuma mai bishara. Saboda haka duk manzannin Allah suna gaya mana cewa ba su mallaki wani abu daga cikin ilimin gaibu ba. Ilimin gaibu na Allah ne shi kadai. Allah shi yake banta da sanin abin da yake gaibu, shine abin da yake ɓoye wanda Allah bai sanar da bayinsa ba. Annabi Nuhu ya ce wala a'lamul ghaiba, ni ban san abin da yake na gaibi ba, abin da yake ɓoye Allah ya shi kadai yake banta da ilimin sa, ni ban sani ba. Iya abin da na sani shine abin da Allah yake min wahayi da shi. Wala aqulu inni malak, sannan bana gaya muku cewa ni mala'ika ne. Domin a baya sun ce, na farko dai sun ce fala allaka da Allah ta'ala ce fala allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa dha'iqum bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Da sun ce dan me ba aiko ba saukan masa da taska ba, ko a aiko masa da mala'ika ya masa rakiya ba. Sannan suka kuma cewa dan me ma'ana ya zamo kamar su, mutum irin su, bai zama daban da su ba. Domin sun ce ma naraka illa basharan mislana, kai mutum ne irin. Yace ƙwarai ni mutum ne irin. Saboda haka dama ai ban ce ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ni mala'ika ba ne, ni mutum ne kamar ku. Duk wannan yana mai musu da martani ne. Wala aqulu lil ladina tazdari ayunukum, sannan ba na faɗi dangane da waɗannan da kuka rena su, kuna ganin su gani na kaskanci, talakawan nan suka yi imani cewa lan yu'tiyahumullahu khairan, Allah ba zai musu sakayya da alkhairi ba. Kowane ne aikin alheri Allah zai mai sakayya, ko talaka ne ko mai arziki ne ko shugaba ne, kowane ne. Baya nufin dan kai ba kowa ba ne kuma in kai aikin alheri Allah ba zai karɓa ba. A'a, ba haka ba ne. Ni bana cewa waɗannan da kuke renawa na talakawan nan lan yu'tiyahumullahu khairan, Allah ba zai ba su alheri ba, shine su yi wannan imani su yi aiki na ƙwarai Allah ba zai musu sakayya ba. A'a, Allah zai ba su, Allah zai musu sakayya na abin da suka aikata na imani da aiki na gari. Saboda haka kuma ku aikata irin abin da suka yi domin ku samu sakayya a wajen Allah. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shi ya san abin da yake cikin zukatansu na imani da kuma ikhlasi. Ni ban sani ba, ni dai sun yi imani kuma abin da na zo da shi sun karɓa, shi kenan aiki na ya kare. Batun cewa talakawa ne wannan ba a hannuna yake ba, ba na cewa Allah ba zai musu sakayya ba, Allah shi ya san me yake cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimina, ni idan na faɗi haka ko na aikata abin da kuka nema na zamo daga cikin azzalumai. Mana in nace Allah ba zai musu sakayya ba talakawan nan, to na yi zalunci. Ko kuma idan nace zan kore su dan ina so ko ku zo kusa da ni su su ba inda nake, to shi ma na aikata zalunci. Duk abin da kuka faɗa in na yi, to inni idan lamina zalimina, na zamo cikin azzalumai, domin abin yin hakan ba daidai ba ne, yin hakan ba daidai ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya mayar musu da amsa bisa abin da suka faɗa, su ma din sai suka ce qalu
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya mayar musu da wannan jawabi, sai suke cewa da shi ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, haƙiƙa ka yawaita jidali gare mu, ai khasamtana bi anwa'il khisam, ka yawaita mana jayayya da husuma da jidali, kana ta kawo mu faɗa ka faɗa, fa aktharta jidalana, ka yawaita mana jayayya, duk abin da muka faɗa sai ka mayar mana da martani, ka hana mu sakat, duk inda muke kana bi kana mana wa'azi, ka dame mu, kamar a ce ka ishe mu. Allah ya ba mu labari Annabi Nuhu alaihi salam ba irin lokacin da bai kintata na wa'azi ba, duk lokacin da yake tsammani zai samu wata 'yar dama sai ya yi wa'azi. Kaga masu wa'azi na gaskiya ke a koyaushe su ba su da lokacin a ce sai ka a'a, duk wata dama da aka samu kawai a yi wa mutane nasiha. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan, yayi cikin dare yayi da rana. Inni da'awtu qaumi laylan wa naharan, ya ce falam yazidhum du'ai illa, ya ce falam yazidhum du'ai illa wa inni kullama da'awtuhum litaghfir ja'alu asabi'ahum fi adani wastaghshaw thiyabahum wa asarru Wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum, na kira su a fili ne, a'lantu lahum wa asrartu lahum, na bi su kuma ɗaya bayan ɗaya irin a ɓoye ɗin nan gidajensu duk ina musu wa'azi. Amma duk da haka wannan wa'azin na bai amfani ba, duk da haka ba su ji wa'azi ba. Shekara 950 duk lokacin da ya samu wata dama sai da ya bi ya gaya musu, ya yi musu wa'azi. Shi yasa suka ce ya Nuhu kad jadaltana fa aktharta jidalana, saboda ai ba inda bai bi ba dan yi musu wa'azi. Ya bi gidaje, ya bi wane ne, ya je kasuwanni, ya yi a fili, ya yi a ɓoye. Saboda haka suka ce ya isa wannan, fa aksarta jidalana fa'tina bima ta'iduna, ya ishe mu wallahi wannan wa'azin naka. In gaske ne ka ce akwai azaba in ba mu imani ba, da Allah ka mana ita maganta, shikenan magana ta wuce. Fa'tina bima ta'iduna, abinda kake cewa wai Allah yana da azaba, kawo ta kawai a ganta a huta, mu ganta azabar da kake da'awa. In kunta minas sadiqin, in ka kasance kai mai magana ce ta gaskiya, an gaskiya ka zo mana ita, kawo mana azabar. Domin a can baya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina ji muku tsoron azabar rana mai azabar wato na rana mai raɗaɗi wanda in ta same ku to lalle ba za ku tsira ba. Suka ce ka kawo mana wannan azabar, fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, kawo mana azabar in gaskiya kake faɗa. Sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce qala innama
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qala innama ya'tikum bihi Allah. Annabi Nuhu alaihi salam ya ga wa mutanansa da suka ce ka musu azaba in gaskiya yake faɗa, sai ya ce innama ya'tikum bihi Allah, ita azabar ai Allah ne yake kawo ta, daga Allah take, ba daga wajena ba ne. In sha in Allah ya ga dama sai ya sauka muku da azabar. Ma'ana tana da alaka ne da mashi'a ta Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin da ya ga dama sai ya kama wanda zai kama da azabarsa. Wa ma antum bi mu'jizina, kuma ba za ku gagara Allah ba. In ya ce zai kama ku to ba za ku iya gujewa azabarsa ba, babu kuma wanda zai iya ba ku kariya daga azabar tasa. Wa ma antum bi mu'jizina, ba za ku gagara Allah ba in yi nufin kama ku da azaba. Wala yanfa'ukum nusi in aradtu an ansaha lakum, sannan wannan nasiha da nake muku da wa'azi, wala yanfa'ukum, ba zai amfanar da ku ba. Nushi ma'ana wannan wa'azi da nake muku, in aradtu an ansaha lakum, ko da ina nufin ina so in muku wa'azi, ina so ku shirya. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah yana nufin ko batattu ne yan wuta, Allah ya rubuta muku shakawa, to ba yadda zan yi da ku. Amma idan ku masu rabo ne, wa'azin da nake muku ya isa ku shirya. Ka gane maganar sa? Yana nuna cewa da kuke ce aka muku azaba, ya ce ai azaba ba a hannuna take ba, da azabar da shiryar duk ta Allah ce. Ni dai ina muku wa'azi ne, inda ma'ana ko masu rabo ne, ai da kun shirya. Me kuke buƙata ta hujja wanda ba ku? Duk abin da ya kamata mai hankali ya fahimta na hujja da dalili an kawo muku. Amma in Allah yana nufin ba ku da rabo, ya rubuta ku tun asali a cikin 'yan wuta, huwa rabbukum, to fa Allah shine Ubangijinku, yadda ya ga dama haka al'amari yake kasancewa. Iradarsa mai aukuwa ce, mai zartuwa ce. Wa ilaihi turja'una, kuma a ƙarshe dai za ku koma ne zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ku ga abin da kuka aikata, ya muku hisabi bisa abin da kuka aikata. Ma'ana idan Allah ya rubuta muku dalal bata, to babu wanda zai iya shiryar da ku. In Allah ya rubuta ko ‘yan wuta ne, to babu yanda ni zan yi da ku da kuke ci aka azaba, lalle azabar za ta riske ku. Domin shari'a ta Allah ce, shi yake ba da ita ga wanda ya ga dama, shi yake ba da ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka ina dai nanata muku, ilaihi turja'una, ga Allah din za ku koma. Ko mun dadewa za ku bar duniyar nan, kuma za ku koma ne zuwa ga Allah, kuma abin da kuka aikata za ku gani a wajen Allah na sakamako kenan. Ma'ana yanzu kaga kamar an zo abin da tikewa kenan, ƙarshen magana tsakanin annabi Nuhu da mutanensa. Sun ce ba batun wani kuma wa'azi ya ishe mu, kawai yanzu azabar muke son gani. Yace to shikenan, in Allah yana nufin dama ku ƴan wuta ne, zai sauka muku da azabar ta kama, ma'ana ku faɗa cikin ta. Ko babu abin da zan iya muku, ni dama nasiha nake muku, fatan alheri nake, shiriya nake so muku, amma idan Allah bai rubuta muku shiriya ba, ba yadda zan iya.
Amma dai ina gaya muku cewa zuwa gare shi za ku koma domin ku ga abin da kuka aikata, ma'ana kowa ya ga sakamakon abin da ya aikata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wata aya ko wata jumla wacce take wasu malamai sun ce itiradiyya ce, ma'ana an kawo ta a tsakiyar kissar Annabi Nuh, ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake ba da labarinsa game da mutanensa da suke karyata shi, na cewa suna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kago Alqur'ani, suna da'awar Annabi ne ya kawo Qur'ani ba daga Allah ba ne. Wasu suka ce a'a, wannan maganar ta mutanen Annabi Nuhu ne da suke cewa Annabi Nuhu ba gaskiya izo da ita ba, shi ya kaga wannan maganar da yake faɗa. Shine faɗin Allah ta'ala, am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Allah ta'ala ce am yaquluna iftarahu, ko suna cewa shi ya kago abin da ya zo da shi na Alqur'ani. Idan kenan wannan aya ta zamo labari ake bayarwa game da yadda mutanen Makka suke karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa Qur'anin da ya zo da shi shi ya kago shi. To shine Allah ta'ala ya ce am yaquluna iftara, bal dai bari mutanen Makka suna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kago Alqur'ani ba daga Allah ba ne, ba wahayi ne daga Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu, in iftaraituhu, idan ni na kage shi, ma'ana ni na taho da shi daga wajena ba daga Allah yake ba, fa alayya ijrami, ai ni wa Allah ƙarya ne, na yi laifi kuma ni zan ɗauki nauyin laifi na. Idan ba gaske ba ne Qur'anin nan ba daga Allah ba ne, ni na kawo shi nace daga Allah ne, to fa alayya ijrami, abin da na aikata na laifi na kirkirar ƙarya in jingina wa Allah, laifin ni za a kama da shi ba ku ba. Idan kuma gaskiya na zo da shi, to kun kasance masu laifi, saboda ga Allah ya aiko da sako, kun ki karɓar saƙon, kun yi tawaye. Wa ana bari'un mimma tujrimun, kun zama kuma masu laifi ne, kuma na barranta daga abin da kuka aikata na laifi. Ma'ana in Qur'anin nan ba daga Allah ba ne, ni zo da shi, to laifin ni zan ɗauka, ni zan ɗau laifin, alayya ijrami. Idan kuma a'a daga Allah ne, to ku ne masu laifi, Allah ya aiko da sako, kun ki karɓar saƙon, kun yi tawaye, saboda haka ni na barranta daga abin da kuke aikatawa na tawaye ga ainihin saƙon da Allah ya aiko ni da shi, kun zama masu laifi kenan. Idan kuma mutanen Annabi Nuhu ne alaihi salam suka zama suna ƙaryata Annabi Nuhu, suna cewa abin da ya zo da shi ba daga Allah ba ne, to shi ma dai Allah ya ce ya gaya musu, in kun ce ni na ƙaga ƙagar ƙarya da jingina wa Allah laifi ne, to ni zan ɗau laifin, fa alayya ijrami, to laifin nawa ne ni kaɗai. In an tafi lahira Allah ba zai tambaye ku ba, ni zai tambaya na cewa na faɗi abin da yake ba Allah ne ya aiko da shi ba, ce Allah ne ya aiko da shi. In za a yi hukuma ni kaɗai za a yi wa, domin ku ba ku ka faɗi wannan maganar ba. Idan kuma daga Allah ne, to lalle ku masu laifi ne. Allah ya aiko da shiriya gare ku, kun tubure, kun ki karɓar shiriya ɗin. Saboda haka fa ana bari'un mimma tujrimuna, na barranta daga laifin da kuka aikata, domin kun aikata laifi. Na barranta, ba ni ba ku. In mun tafi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ni na isar da saƙona, ko kuma ku masu laifi ne tunda kun ki karɓar abin da na zo da shi na shari'a. Wa ana bari'un mimma tujrimuna. Wa uhiya ila Nuhin, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya wahayi ga Annabi Nuhu alaihi salam.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayi ga Annabi Nuhu alaihi salam cewa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yanzu babu wanda zai kuma imani a cikin waɗannan mutanen naka bayan waɗannan da suka yi imani da kai na farko. Ma'ana daga yanzu shikenan ba wanda zai kuma imani. Allah ya tabbatar wa Annabi Nuhu alaihi salam, ya yi masa wahayi, ya gaya masa cewa waɗannan da ke tare da kai na mummune su kaɗai ne wanda Allah ya hukunta musu shiriya, su kaɗai ne Allah ya datar da su zuwa ga imani da kai. Amma ragowar mutane inda za ka yi shekara 1000 nan gaba kana yi, ba za su yi imani ba. Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, babu wanda zai kuma imani cikin mutanen nan naka sai iya waɗannan da suka yi imani da kai. Saboda haka fala tabta'is bima kanu yaf'alun, kada ka samu damuwa da bakin ciki a bisa abin da suke aikatawa ne maka izgili da kuma wato mayar maka da magana, ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Kamar Allah ta'ala ya bashi labari, shikenan magana ta kare daga yanzu, Babu wanda kuma zai yi imani a cikin mutanensa. Saboda haka kar ya bakin ciki ya samu damuwa dan bai ƙara samun wani ya yi imani ya bi shi ba, domin magana ta ƙare. Iya waɗannan su ne Allah ya rubuta musu shiriya da imani, su kaɗai Allah ya rubuta za su yi imani. To daga nan ne Annabi Nuhu alaihi salam, bayan Allah ya bashi wannan labari, sai ya yi wa mutanen addu'a mummuna. Saboda to ai magana ta ƙare, kuma yanzu me ya rage? Yace rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu. In ma aka ƙyale su a duniya haka za su ci gaba da barna, ba za su shirye ba, tunda Allah ya riga ya gaya masu cewa ba wanda zai kuma imani. Sau ya ce Allah kada ka ƙyale su a bayan ƙasa, ci ta haihuwar kafirai suna barna, ya Ubangiji ka yi musu uquba. Shine faɗin da Allah ya ce fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya roki Allah cewa ya Ubangiji, to ni fa yanzu mutanen nan sun rinjaye ne, tunda ba mai imani a cikin su, shikenan ka bani taimakonka da agajinka, ka bani nasara daga gare ka. Shine addu'ar da ya musu na cewa Allah ya halakar da su baki ɗaya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salam cewa ya kera jirgin ruwa. Kenan waɗannan mutanen nasa za a yi musu uquba ne da ruwa, za a yi musu uquba da ruwa. Saboda haka Allah ya ce wa Annabi Nuhu wasna'il fulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Nuhu, ya yi masa wahayi cewa wasna'il fulka, yanzu ka kera jirgin ruwa, bi a'yunina, ka kera shi a bisa kiyayewar mu da kulawar mu da kuma shiriyar mu. Saboda shi bai iya ba, amma Allah ya ce za mu nuna maka yadda za ka yi. Shine wasna'il fulka bi a'yunina, ay bi mar'an minna, muna gani za mu riƙa gaya maka, za a aiko mala'ika ya riƙa nuna maka yadda za ka kera jirgin ruwa. Sannan za mu kiyaye ka, mu tsare ka da wahayinmu wanda za mu koya maka yadda za ka yi wannan jirgin. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Ma'ana Allah ya sanar da Annabi Nuhu cewa zai halakar da waɗannan mutane. Saboda haka Allah ya ce kada ka yi mun magana, ai la turaji'ni, kada ka tambaye ni fil ladina zalamu, dangane da waɗanda suke azzalumai, ma'ana masu aikata shirka, waɗanda suka ƙi imani, zan halakar da su. Amma kai maganar ka ta ƙare, kai kayi aikinka. Kada bayan na halakar da su ka yi tambaya ko ka tambayi ba'asi game da wannan halakarwa. Dalili dan ba su yi imani ba. Duk wanda bai yi imani ba ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan. Innahum mugraquna, za a saukar da ruwan da zai shanye su baki ɗaya, halakar da su. Innahum mugraquna. Ma'ana Allah ta'ala ya bayyana mana a cikin Alkur'ani yadda yake kama mutane da azaba nau'i nau'i daban-daban. Su mutanen Annabi Nuhu kaga Allah ruwa ya saukan musu daga sama da ƙasa, ruwan ya shanye su baki ɗaya, suka halaka, suka nutse a cikin ruwa. Saboda haka Allah ya gaya Annabi Nuhu alaihi salam cewa mutanen nan zai musu hukuma ne da azaba da ruwa. Innahum mugraquna, Allah zai aiko da ruwa da zai ainihin wato halakar da su baki ɗaya, ya cinye su baki ɗayan su. Sannan sai ya ce dukkan wanda ya halaka a cikin ruwan ya cancanci halaka ne. Kar ka tambaye ni dan me. Kamar ayat tana bayyana abin da zai biyo baya ne na cewa ga matar Annabi Nuhu ga ɗansa, su ba su yi imani ba, za su kasance cikin halakakku. Tun da farko Allah ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Duk wanda bai yi imani ba zai halaka. Saboda haka duk wanda kaga ya halaka ka ƙyale su, sun cancanci haka saboda sun ki imani da Allah. Daga cikin waɗanda aka halakar hadda matar Annabi Nuhu alaihi salam da kuma ɗansa. Annabi Nuhu alaihi salam ya bi umarnin Allah ya fara ainihin kera jirgin ruwa. Wa yasna'ul fulka.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yasna'ul fulka. Annabi Nuhu alaihi salam kamar yadda Allah ya umarce shi sai ya fara kera jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, lokacin da ya fara mutanansa sai suke zuwa, su almala, wannan manya-manyan mutanen jagororin suna zuwa inda yake jirgin ruwan. In sun zo sakhiru minhu, Sai su riƙa izgili, suna yi masa dariya, suna kuma yi masa kamar wato ba'a, kamar yadda aka ce suna cewa to kuma an gama wa'azi an koma kafintanci, wato an gaji da wa'azin kenan, wa'azi bai aiki bai ka koma kafinta kenan, ka koma mai aikin katako. Suna yi masa izgili. Ma'ana asbahta najjaran ba da ma an kunta nabiyan, da kana cewa kai annabi ne, to yanzu kuma ka zama kafinta mai aikin abin nan jirgin ruwa kake kerawa. Suna yi masa izgili, sakhiru minhu, suna yi masa ba'a, suna yi masa dariya. Kala, sai yake cewa da su, in taskharu minna, idan yanzu kuna yi mana izgili, kuna yi mana dariya, fa inna naskharu minkum kama taskharun, lokaci yana zuwa mu ma abin da kuka yi mana za mu yi muku shi, za mu gan ku a cikin halaka, kuma shikenan mu yi muku dariya, mu ma mu wuce mu ƙyale ku, saboda ku yi imani ba. Za ku samu kanku a halin da za ku rena ainihin ido zai rena fata. Malamai suka ce ma'ana fa inna naskharu minkum kamar mai da martani ne. Manyan mutane su ai ba sa yin abin nan irin wannan ɗabi'a din, amma dai suna mayar musu ne cewa abin da kuka yi kanku zai koma. Za a waye gari ranar da za ku ce ashe gaske abin da ake faɗa, ashe da yake ƙera jirgin ruwa akwai dalili, saboda ba inda za ku ɓuya. Ruwan da Allah zai saukar sai ya haɗe sama da ƙasa, babu inda wani mai rai zai sha in dai ba ya shiga wannan jirgin da Annabi Nuhu alaihi salam ya ƙera ba. Kowane ne a bayan ƙasa duk abin da yake da rai sai ya halaka, haka Allah ya hukunta. Kaga wato sharrin kafirci kenan. Laifin wasu gashi ya shafi hatta duk halittun da ke bayan ƙasa, Allah ya halakar da su. Fa inna naskharu minkum kama taskharun, mu wato za mu yi muku izgili irin yadda kuke mana, za a waye gari Allah zai halakar da ku kuma mu Allah ya tsiratar da mu. Kaga wannan shine izgilin yayin da suke cikin abin nan halaka, za su nemi ina ma a ce sun shiga wannan jirgin ruwa, amma babu dama saboda ba su yi imani ba. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun, mutumin da azaba za ta zo masa, yukhzihi, wadda za ta sanya cikin kaskanci, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba madawwamiya ta tabbata a kansa. Da sannu za ku san wannan labarin, za ku gani man ya'tihi azabun, ma'ana wanda azaba za ta zo gare shi, azabar da wato za ta kaskantar da shi, zai zama kaskantacce a cikinta. Ma'ana yana neman taimako, yana neman mafaka, yana neman inda zai gujewa azabar, wallahi babu inda zai guje mata, zai raina kansa ya zama kaskantacce. Kaga ana magana ne da wayannan mala din, manyan mutanen da suke ganin su ai ba isa da su. To aka ce za a waye gari, yana gaya mu za a waye gari kun zama kaskantattu tunda ba ku yi imani ba. Me kaskancin? Shine suna neman inda za su guje azabar, amma babu inda za su faki, babu wanda zai taimake su, kuma isar tasu ba za ta yi musu amfani ba, matsayin nasu ba zai cece su ba, za a zama kaskantattu halakakku. Saboda haka azaba madawwamiya za ta tabbata a kansu, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wanda azaba madawwamiya za ta tabbata a kansa. Saboda haka Allah ya ce hatta idza jaa amruna,
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah ta'ala ya ce hatta idza jaa amruna, har lokacin da al'amarinmu ya zo, shine lokacin da Allah ya kaddara saukar wannan hukuba din akan mutanen Annabi Nuhu. Wa farat tanuru, kuma at-tanur shine ainihin abin da ake gasa gurasa a ciki, wata randa kamar mai kama da randa, at-tanur inda ake abin nan, ko a ce tanderu inda ake gasa gurasa, a ga wata randa ake yi ai, ko kuma wani abin ne za a yi a cikin ƙasa wanda a ciki ake sanya gurasa a gasa. To Allah cikin hikimar sai zamo daga nan kuma ruwan zai fara fitowa, dan kasance a wannan ruwan ba kowane irin ruwa ba ne, ba na daban ne shi. Ruwan zai fito daga inda wuta take, hatta idza farat tanur. Al'amarin Allah idan ya zo ake gaya Annabi Nuhu alaihi salam cewa alamar cewa azabar ta zo shine wato inda ake gasa gurasa at-tanur, daga nan ne ruwan zai fara bulbulowa. Idan ya fara fitowa kuma to ruwan zai fito ta kowane sashi, duk inda ƙasa take Allah zai mai da shi idanun ruwa yana fidda ruwa. Sannan kuma Allah ya sako ruwan daga sama, shine faɗin Allah ta'ala fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in Munhamir sai ce wa fajjarna al-arda uyuna, ƙasa kuma muka wato bulbulo da idanuwar ruwa ta ko'ina, sama kuma aka buɗe ƙofofin sama, ruwa yana zubowa, ba irin yadda aka saba ruwan sama ba, a'a, kamar da bakin ƙwarya da Bahaushe yake faɗa, haka ruwan zai zo. Yace faltaqal ma'u ala amrin, da sama da ƙasar ruwan za su game, na sama na zuwa, na ƙasa na fita. Saboda haka ina za a gudu a ɓuya kenan? Babu. To shine wa fara tannuru, ai naba'a alma min at-tannur, ruwa zai fara bulbulowa daga cikin at-tannur. Wasu ka ce a at-tannur ana nufin fuskar ƙasa ta ko'ina, daga nan in ya fara fita daga wannan at-tannur din, to kuma daga ko'ina ruwa zai fara fitowa baki ɗaya. In hakan ya kasance, to kulla sai Allah ya ce muka ce da annabi Nuhu ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka ɗauki daga dukkan nau'i na halittun Allah zawjaini, jinsi biyu, namiji da mace, ithnaini, sannan ka sanya su a cikin wannan jirgin ruwa, ahlaka da mabiyanka. Ahal yana nufin mabiya, mabiyanka baki ɗaya su shiga wannan ruwa. Sannan dukkan jinsi na halittar Allah ka ɗauka min kullin, daga kowane zawjaini ithnaini, jinsi biyu, ma'ana sinfi nau'i biyu na halittar Allah, miji da mace, namiji da mace a kowace halittar. Sannan ka ɗebi mabiyanka, su ne ahlak ɗin, ka ɗebi mabiyanka, kowa ka sanya shi a cikin wannan jirgin ruwa, illa man sabaka alaihi alqawl, sai kadai wanda hukuncin Allah ya riga ya tabbata akan cewa shi halakakke ne, shi kan ba zai shiga wannan ainihin jirgin ruwa ba, domin Allah ya ce wa ahlaka, da iyalanka ko da mabiyanka, amma banda ɗanka da matarka, dan su ba sa cikin mabiyanka. Shine illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda hukuncin Allah ya riga ya tabbata cewa shi halakakke ne. Daga ciki akwai matarsa da ɗansa. Sannan Allah ta'ala ya ce wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraquna. A can baya da aka bayyana za a halakar da su, to shine wannan man sabaka alaihi alqawl din. To amma dukkan wanda wato yayi imani, wa man amana, cewa masu imani su kan za a tseratar da su a cikin wannan jirgin ruwa. Sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, amma fa ba kowa ne ya imani da annabi Nuhu ba, illa qalil, sai mutane yan kaɗan suka yi imani. Wasu na cewa yan kaɗan ne, ba su sha kaza ba, ko 20 ba su kai ba a wannan shekarun. Wasu suka ce a'a, yan ɗaruruwa ne, ba su dai da yawa, illa qalil, haka Allah ya faɗa. Allah bai bayyana adadin qalil ɗin ba, amma dai ya ce qalil, yan kaɗan suka yi imani, yan kaɗan suka yi imani. Kuma idan an ce maka qalil, in ka duba shekara 950, shekara ai suna da yawa, kuma a ce maka qalil suka yi imani, ka san ai ba su da yawa duk wannan tsawon zamani. Sannan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi umarni cewa ya ɗauki waɗannan halittu ya sanya a cikin jirgin ruwa da kuma mabiyansa, sai Allah ya ce to bayan sun hau, wa qalar kabu fiha, ya ce ku hau wannan jirgin ruwa ku shiga bismillahi, da sunan Allah. Sannan majiraha, wannan jirgin ruwa zai gudana da shi ma dai sunan Allah. Irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, ma'ana jirgin zai yi tafiya da sunan Allah ɗin nan, bismillahi, sannan da sunan Allah zai tsaya inda zai tsaya. Ma'ana ka shiga wannan jirgin da kai da waɗannan da aka ambata, kuma in ka shiga ka rufe, to Allah zai tafiyar da wannan jirgin. Ka ce bismillahi, in ka shiga shi kenan jirgi zai fara tafiya da sunan Allah ɗin, jirgin zai yi tafiya, kuma da sunan Allah jirgin zai tsaya. Ay tajri ala ismillahi wa tarsu ala ismillah wa tajri bi taskhirihi wa bi amrihi. Jirgin zai yi tafiya, yana ta tafiya akan ruwan da izinin Allah, kuma yana tafiya ne bismillah. Ma'ana in zaka hau ka ambaci Allah, to jirgin zai fara tafiya kuma zai ci gaba da tafiya, sannan zai tsaya ne da sunan Allah. Sannan ya ce inna rabbi, lalle Ubangiji na, la ghafurur rahim, lalle mai gafara ne ga wanda yayi laifi kuma ya tuba, rahimun, mai jin kai ne ga bayinsa. Ma'ana gafararsa shine waɗannan da suka yi imani Allah ya yafe musu kurakuransu, ya tseratar da su saboda imaninsu da biyayya ga annabinsa annabi Nuh. Sannan kuma Allah mai jin kai ne ta yadda ya tseratar da bayinsa mummunai da rahamarsa da kuma jin kansa, ya tsamar da su daga halaka, kafirai kuma ya ƙyale su a cikin wannan azaba suka halaka. Ibnu Kathir Allah ya masa rahama ya ce wali hada, saboda wannan ne yustahabbu, ake so at-tasmiya fi ibtida'il umur, yayin da mutum zai fara hawa abin hawa ko ya fara wasu al'amura ko menene, ya fara da me? Da bismillah.
Domin abin da aka ga annabi Nuhu kenan, wa qala kabu fiha bismillah, in kun hau ku hau da sunan Allah, ku ce bismillah. To ya ce dukkan al'amari in zaka fara al'amarin da ya cancanci ambaci Allah, ka fara da bismillah fi ibtida'il umuri. Yace inda rukubi ala safina, yayin hawa abin hawa, wa ala dabbati, ko zaka shiga jirgin ruwa ko kuma zaka hau dabbar ka, kace me? Kace bismillah, kamar yadda Allah ya bayyana a wannan ayar. Allah ya faɗa cikin suratul Zukhruf ya ce wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum fil fulki min al-fulki wal anami ma tarkabuna, sai ya ce litastawu ala thumma tadhkuru ni'matal idza stawaytum alayhi, sai ya ce me? Wa taqulu. In kun hau ku yi wa Allah godiya, saboda Allah ya yi muku ni'ima, ya ba ku abin da za ku hau ku isa inda za ku je. To wannan ni'imar da Allah ya muku, ku ambaci Allah ku yi masa godiya. Wa tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu, kuma ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. In kun samu wannan ni'ima ta abin hawa, to ku yi wa Allah godiya, ku hau da sunan Allah, sannan kuma ku yi wa Allah godiya bisa ni'ima da ya muku, ya ba ku abin da za ku hau na abin hawa don ku isa inda kuke so. Ma'ana daga cikin ni'imomin da Allah ya wa bayi kenan, yake tuna wa bayi cikin ni'imominsa shine Allah ya ba ku abin hawa wanda zai rage muku wahalar tafiya. Inda a ƙasa kaɗai ake tafiya da za a sha wuya. To amma Allah ya yassare dabbobi da kuma abubuwan da yanzu muke da su a zamaninmu na abin hawa iri-iri. Wani ma abin hawar mai ban mamaki, wanda kiftawar ido ne ba za ka san ma ka je waje ba, wanda inda a da ne sai ka yi shekaru kana tafiya, amma yanzu kiftawar ido ka tafi inda za ka je, saboda ni'ima ta Ubangiji da ya ba da abin hawa. Saboda haka in kun tuna wannan ni'ima, ku yi wa Allah godiya, kuma ku yi wannan addu'a, ku ce subhanallazi sakhkhara lana haza, dukkan tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu wanda ya hore mana wannan abin hawa. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu da iko akai in ba dan ya hore mana. Kuma a ƙarshe ku tuna cewa makomaku ita ce gaba zuwa ga Allah, wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Kuma dai ƙarshe duk abin da za a yi za a gama dai a koma wajen Allah ɗin. Duk abin da kake a duniya ko me ana tuna maka koma wajen Allah. Yanzu kaga hawa abin hawa ne, zaka hau, amma an ce in ka hau ka ji daɗi, ka tuna cewa amma dai wannan daɗin yana da me? Yana da iyaka. Ƙarshe dai za ka koma ga Allah. So ake duk abin da za ka yi ka kyautata. Babu wata gaba ta rayuwa da ba a ƙoƙari a tuna maka koma zuwa ga Allah. Hatta kan abin hawa, za ka hau abin hawa sai ka an tuna maka Allah. To so nawa kake hawa abin hawa in kana da mota kake yawo a gari? Kullum in za ka hau za ka yi bismillah. Ko duk wayar gari sai an tuna maka cewa to fa.